Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood, labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani sa'in kuwa har ma abin ban mamaki. Yau wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood wanda aka daɗe ana damawa da shi, wato Sha'ibu Lawan Kumurci, yayin da ya fito yake bayyana iya adadin albashin da ake bashi a cikin fim ɗin Ɗan Jarida. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Duk da cewa albashi sirri ne, amma Sha'ibu Lawan Kumurci ya sa jin daɗi ya fito ya bayyana iya adadin kuɗin da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda yake bashi a ɗaukar shirin fim ɗinsu mai dogon zango, wato Ɗan Jarida. A wani bidiyo da ya saki, wato wajen ɗaukar shirin fim ɗin Ɗan Jarida ɗin da shi da Rashida Mai Sa'a da kuma sauran waɗanda suke kakaci. Babu shakka Sha'ibu Lawan Kumurci jin daɗin ne ya sa shi ya fito ya bayani har yake bayyana wa waɗanda suke ɗauka shi a bidiyon cewa shi bai taɓa ganin darakta kuma furodusa wanda yake biyan haƙƙin ma'aikatansa kamar Abubakar Bashir Mai Shadda ba, duba da yanayin yadda ta faru a kansa. Domin kuwa shi ya kasance ga ne ba jiyau ba, duba da yanayin shi kanshi ana biyan shi daidai da adadin abin da ake tunanin ya kai a biya shi ɗin, har ma kwafin abin da yake tunanin ya kai a biya shi ɗin, kuma babu abin da zai ci da Abubakar Bashir Mai Shadda in bacin godiya a cikin wannan bidiyo nashi da ya wallafa. Ko da cewa waɗansu za su raina kuɗin duba da cewa sun ji an ambaci kuɗi kimanin 200,000 na yanayin cewa jarumi kamar Sha'ibu Lawan Kumurci wanda aka daɗe ana damawa da shi a cikin masana'antar ta Kannywood an ba shi kuɗin ɗaukar fim 200,000, har yana ikirarin cewa ba a taɓa yi mai biya kamar wannan ba. Har ya fito ya bayyana irin jin daɗin da ya yi a dangane da wannan biya da aka yi mai, sai suke ganin kamar jarumi irin wannan ai ya fi ƙarfin wannan. To sai dai kuma amma muna ganin kamar idan an danganta shi da yanayin adadin kuɗin da Ladin Cima ta fito ta ce ana biyan ta 2K, wato 2,000 kenan, to babu shakka shi an mai abu mai kyau, kuma ina ganin kakahi ta yanke saƙa, dole ne kuwa ya fito ya godiya. Duk da cewa waɗansu saurayen masana'antun waɗanda suke ba na Kannywood ba, waɗanda kuma suka fi na Kannywood ɗin ci gaba, amma ina ganin cewa masu kwalliya ne suke tashi da waɗannan kuɗin, ba wai jaruman cikin masana'antar ba, wato dai ba jaruman da suke ɗaukar shirin ba, wato ba jaruman da ake shirin a kansu ba. Sai dai kuma mun san cewa a kwanakin baya da suka wuce, wato a shekarun baya da suka wuce kenan, jarumi Ali Nuhu da kuma Asu Adam A. Zango, wato shahararrun manyan jarumai, mun san cewa ana yin fim amma ba su fiye da irin waɗannan adadin kuɗin. Duk da cewa kuɗin daɗin sun fi daraja, wato 200,000 da yanzu kamar miliyan 1 yanzu ce, to ana iya ɗauka a bawa mutum a fim. To amma sai yanzu kuma aka ɗauka aka bawa mutane a fim, duba da yanayin masana'antar ta samu ci baya ba kamar da ba. Duba da wannan yanayi ne mutane suke ganin cewa kamar Sha'ibu Lawan Kumurci bai kamata ya gode ba, to amma kuma ya kamata ya gode, duba da yanayin yanzu ba kowa ne ake ɗaukar iya irin waɗannan adadin kuɗi ana bashi ba a shirin fim mai dogon zango wanda ake ɗauka ana sakawa a YouTube, duba da cewa su kansu a YouTube suke sawa, sai sun sa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala zai fito musu da nasa rabon. Kuma yayi duba ne da yanayin cewa ba wani dogon ɗaukar lokaci ake ba ana yin wannan shiri mai dogon zango har ake kammala series 1 da series 2 da series 3, bi ma'ana dai ake kammala ɗaukar wannan shiri. To don haka dole ne ya fito ya godiya a bisa wannan darakta kuma producer, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Don haka dole ne ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuma gode wa Abubakar Bashir Mai Shadda ɗin. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, da kazalika abin da ya shafi duniya, labarin Al'amuran siyasa da kuma al'amuran yadda ƙasar mu take ciki. To ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku ci gaba da yi mana subscribe gami da yi mana comment da ƙararrawar sanarwa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun kawo muku shirye-shiryen namu masu inganci. Jakadiyar Arewa TV tana godiya a bisa ku masu tiri-tiri da mu na yau da kullum.